Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. A dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kina harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin. Allah zai yi maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunan ka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kina harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunan ki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji in dai harkar ka saye da sayarwa ne, to dukkan abin da kake sayarwa in dai harkar ka saye da sayarwa ne, kai wannan sirrin za ka ga buɗi a harkar kasuwancin ka bi iznillahi ta'ala. Mace 'yar kasuwa in dai harkar ki saye da sayarwa ne, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Kuma mata da maza 'yan kasuwa kowa zai iya yin wannan sirrin don neman buɗi a harkar kasuwancinsa in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, Da farko ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya. Sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Ya Razzaƙu ya Hayyu ya Qayyumu, Ya Razzaƙu ya Hayyu ya Qayyumu, Ya Razzaƙu ya Hayyu ya Qayyumu." Sai mutum ya ƙudurta "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Ya Razzaƙu ya Hayyu ya Qayyumu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka mun farin jini na samun ciniki. Allah ka buɗa mun, Allah ka buɗa mun. To ko mace ko namiji mutum zai wuridin Ya Razzaƙu ya Hayyu ya Qayyumu 7,000. Yawwa, to ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7, kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai wannan sirrin, to wallahi mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba, zai ga yanda ciniki zai ta.